Lokacin faɗuwar rana na ɗaya daga cikin lokutan da na fi so. Duk lokacin da na samu dama, nakan tsaya in kalli yadda a hankali rana ke nutsewa a cikin shafaki a maƙurar ganina. A gare ni, almuru lokaci ne na nutsuwa da tafakkuri da tsinkayen tunani. A wasu lokuta ma, a cikin irin wannan yanayi ne nake yin manyan shawarwari a rayuwata, domin zuciya kan kasance cikin kwanciyar hankali. Haka kuma, nakan yi amfani da wannan lokaci wajen yin zikiri da addu'o'in maraice. Kuma duk lokacin da nake kallon yadda rana da yini ke kwaranyewa, sai in ƙara fahimtar girman ikon Allah da kuma yadda halittarsa take cike da hikima. Amma abin tambaya shine, shin wannan abin da nake yi jin daɗi ne kawai? Ko kuwa yana da wani amfani ga lafiya? Masana kimiyya sun ce amsar ita ce eh. Amma ba ta hanyar siddabaru ko wasu ikirarin shaci faɗi da ake yi a kafafen sada zumunta ba. Da farko, bincike ya nuna cewa kallon kyawawan abubuwa cikin kwanciyar rai na taimakawa wajen rage damuwa, yana ba ƙwaƙwalwa damar hutawa daga gajiyar tunani, kuma yana inganta yanayin zuciya. Lokacin da kake kallon faɗuwar rana, kana nisanta kanka daga hayaniyar waya da sauran abubuwan da ke ɗauke hankali. Hakan na iya rage sinadarin cortisol, wanda shine babban sinadarin damuwa da jiki ke fitarwa. Haka kuma, launukan faɗuwar rana irin su ruwan ɗorawa, ja da ruwan goro na taimakawa mutane da dama su ji nutsuwa da gamsuwa. Ba wai yanayin na da ikon warkarwa ba ne, amma yana taimakawa ƙwaƙwalwa ta sassauta aiki ta kuma mai da hankali ga wannan lokacin. Wannan shine abin da masana ke kira mindfulness, wato buɗewar idon zuciya wanda ke bayuwa zuwa ga kuɓuta daga hargowar duniya da mantawa da damuwa kan abin da ya wuce ko fargabar abin da bai zo ba. Ɗaruruwan bincike sun nuna cewa hakan na taimakawa wajen rage damuwa da fargaba tare da inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Akwai kuma wata fa'ida ta daban. Kallon faɗuwar rana a waje, musamman a fili ko kan tsauni ko bene mai tsayi, yakan sa mutum ya samu damar shaƙar iska tare da mu'amalantar annurin farfajiyar duniya da halittun cikin kaunu, daga tsirrai zuwa gajimare da duniyoyi da taurarin cikin samaniya. Masana sun ce kasancewa a wuraren da ke da bishiyoyi, ciyayi ko bakin ruwa na taimakawa wajen rage hawan jini, rage damuwa da kuma inganta lafiyar jiki da tunani. Ba wannan kaɗai ba, faɗuwar rana na taimakawa jiki ya fahimci cewa yini ya ƙare yayin da duhu ke ƙaruwa. Ƙwaƙwalwa na fara shirya fitar da sinadarin melatonin wanda ke taimakawa wajen samun barci mai kyau. Sai dai masana sun ba da shawara cewa kada mutum ya koma kallon wayarsa nan take bayan ya kalli faɗuwar rana, domin shuɗin hasken da sikirin ɗin na'urori ke fitarwa na iya jinkirta fitar wannan sinadari. Wasu bincike ma sun nuna cewa kallon abubuwa masu ban mamaki kamar faɗuwar rana na sa mutum ya ji ƙarin gamsuwa da rayuwa, yana rage fushi da takaici ko juyayi, kuma yana tunatar da rai cewa duniya ta fi matsalolinmu girma. Amma yana da mahimmanci mu bambanta gaskiya da ƙarya. Kallon faɗuwar rana ba magani ba ne, ba zai warkar da cututtuka ko maye gurbin likita ko magani ba. Sai dai yana iya zama ɗaya daga cikin kyawawan halaye da ke tallafawa lafiyar ƙwaƙwalwa idan aka haɗa shi da motsa jiki, da cin abinci mai kyau, da samun isasshen barci da kuma neman kulawar ƙwararru idan akwai buƙata. Don haka, nan gaba idan ka ga rana ta fara faɗuwa, ka gwada ajiye wayarka na 'yan mintoci, ka tsaya, ka yi dogon numfashi, ka kalli wannan kyakkyawan lamari da ke alamta gudanar rayuwar halittun kaunu. Wataƙila ba zai warware duk matsalolinka ba, amma kimiyya ta nuna cewa waɗannan 'yan mintoci na nutsuwa na iya rage damuwa da inganta kumari da karsashi da taimaka maka samun barci mai kyau tare da ba wa ƙwaƙwalwarka damar hutawa yadda ya kamata. A taƙaice dai, wani lokaci abubuwa masu sauƙin yi sukan zama mafi amfani ga lafiyarmu.